Masu kallon mu, barkamu da faɗuwa wannan zaure na sharhin fina-finai a cikin jerin shirye-shiryenmu da ke cikin kundin Kannywood. A yau, kamar ko da yaushe, kamar yadda na gabatar, muna tare da babban bakonmu Sir Hafizu Bello, babban darakta mai shirya fina-finai, sannan kuma manazarci wanda ya daɗe ana gogayya da shi a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Malam Hafizu, salamu alaikum.
Salam.
Ya harkoki?
Wallahi.
Ya industry?
Ne sai muna ta buga.
Ana fama.
Ana ta fama.
Ya kuma al'amuran ba da umarni?
Wallahi muna nan muna ta yi, ana ta ƙoƙari.
To akwai ƙalubale, akwai nasarori, akwai kuma ɗan abubuwan da ake ganin ana turka-turka da su. Amma mu ɗora a kan hiranmu da muka yi, muka fara lokutan baya. A wane ƙa'idoji shi mai ba da umarni ya kamata ya sani kafin ya kira kansa mai ba da umarni?
Wannan tambaya ce mai wahala. Amma ƙa'idoji, aka ce ma ƙa'idoji na ba da umarni abubuwa ne suke da yawa. Da akwai abin da ya kamata mai ba da umarni ya sani, su ne major abubuwa. Ka gane?
Eh.
Number one shine shi mai ba da umarni ya kasance number one abin da ya fara sani shine wannan script ɗin da aka bashi, wannan kundin script ɗin.
Kundin abin da yake rubutaccen labari.
Rubutaccen labari ko ya tsaya nazari, ya nazari akan wannan script ɗin. In ya kalle shi kuma sai zo sai zauna sai ya kalla ya ma za a ɗauki fim ɗin.
To.
Wannan duk shine ƙa'idoji da ake samun problem. In ya ka samu sai a zo daga nan kuma sai a zo a zana storyboard. Waje wannan aka zana storyboard ɗin nan falle falle kamar da aka zana.
Za a zayyana taswirar shi labarin yadda zai kasance.
Wannan scene one haka. Ko ba gaskiya ba, sai a zo a zana shi. To haka ya kamata a dinga yi kenan.
To.
Wannan su ne ƙa'idoji. Bayan an gama wannan abubuwan gabaki ɗaya, sai a zo a zauna kuma sai a preview ɗin wannan fim ɗin.
Ƙa'idojin ko fim ɗin.
Eh, fim ɗin ba shi da shi da yana cikin ƙa'idojin daraktoci, amma sai ga wani daraktan daga zarar ya bar location, to ba zai ƙara mu'amala da fim ɗin kuma sai dai ya gan shi a kasuwa. Idan fim ɗin ya zo ya samu matsala, ai ba haka na ɗauka ba, haka na ɗauka ba, na ɗauka ba. Wace ba ka zauna waje ba.
To idan bai je, waye zai harhaɗa kenan?
Shine, ai akwai editors. So in aka je wajen editing kuma shi gabaki ɗaya da script ɗin da wannan storyboard ɗin gaba ɗaya sai a zauna kuma sai a bashi editor. Shi kuma editor shi zai zauna, sai a zauna kuma sai a fara yi. To amma abin da ƙa'idar abin shine sai an yi preview da director. In aka zo gabaki ɗaya sai a zauna. Dan normally gaskiya mu daraktocin mu ba sa zama wajen editing.
Me yasa ba sa zama?
Eh, wa'ansu ka san ya danganta da yanda abin yake. Kaga kamar mu lokacin da muka shigo cikin fim, mun ga na gaba da mu in muka suka yi mana fim sai sun je har ƙarshe, sai sun baka final master ɗinka shine za su fita daga cikin sabga.
To.
To mu ka san da akwai wani har yanzu akwai wannan orientation a cikin mu. Tunda kaga su ma wannan mutane professional mutane ne. Shi yasa muka ɗauko wannan abubuwan muke ta bin ƙa'idojin nasu.
To me yasa idan mutum har ya yarda aiki ne wannan na ƙwararre masani wanda ya iya, ka shigo wannan tsakiyar abin za ka yi, me yasa ba za ka yi amfani da ƙa'idojin da
Eh, to ai problem abin da yake faruwa shine duk gate ɗin ne a buɗe.
Ƙofa a buɗe take?
Kowa shigowa yake yi kurum, kowa kana zuwa ɗaya, biyu, uku, ka zama darakta, ka zama waye. Duk irin wannan abubuwan na industry da yake faruwa. An ƙi tsaya a tsaya a zama abin ya zama professional. Ya zama professional abin.
To kana ganin idan za a ce kowa zai zo ya zama, za a iya samun aiki mai kyau kuwa?
A baya ba, to shine shi sa ai kullum za ka ga mun kasa a matsa Gaba inda dai aiki sai dai a haka, a haka, ta haka.
A kasa matsa gaba.
That's the problem. Sannan kuma ƙa'idoji a cikin ƙa'idojin again, in an gama kuma again, an gama wannan shi wannan preview the director irin kuma da kuma an gama an je wajen editing an gama kuma da kuma an kira masu sound, an zo an sa sound da everything an gama, duk da director ake wannan abubuwa.
To Dubawa, an duba abubuwan da aka yi.
Wannan shine ƙa'idoji da ya kamata Eh, a ƙa'ida aka tambaye Eh, ko ba gaskiya ba.
A da ko a yanzu? A ƙa'ida,
To yawanci duk abin da ya kamata a dinga kenan. Shi yasa in kana kallon fina-finan da ga sun fi na yanzu quality. Shi yasa sai ka ji me ana cewa wai yanzu ai da akwai ci gaba. Ne ake an ca musu ce ba ci gaba ba ne. Ci gaban da aka samu na kyamarori ne. Amma har yanzu in kana kallon Hausa film, za ga major problem na Hausa film za ga ba light ne.
Wuta kenan.
Eh, ba light. Ku kalla sosai. Inda akwai ba daidai ba ne kan ka kama sunan fim kana faɗa. Sai ga an ce to shi ga fim ɗin ƙalƙal, amma kan an ce ci gaba in an zo za a yi ma dare. To anan za ga rashin ci gaba.
To.
To a wutar ce babu, wutar ce babu isasshiya nake nufi?
Kaga shi eh kaga shi eh a'a, ka san shi yanzu alal misali a light a fim, in kana kallon fim, ita fitila a fim, ita dare a fim blue ne.
Eh.
Ka je ka kalli fim sosai na duniya inda ake za ka ga blue ne, amma mu nan za ka gan shi ja ne.
A to kaga akwai bambanci kenan.
To kaga akwai bambanci.
Ina ganin akwai
Ai duk shine rashin hasken.
shi kansa hasken ma ai karatu ne na daban, kuma kowane irin haske yana tafiya da yanayi ne.
Yauwa, hannu daban. Da yanayinsa. Yanzu alal misali yanzu kaga yanzu alal misali yanzu kamar yadda muke wannan abubuwan. A ce za a nuna dare.
Mm.
To kaga yanzu za a yi lighting ɗin daban in akan rana ne, in yamma ne, in kaza ne. To amma kurin in kana kallon mu fina-finan mu ba ka indicating wannan safe ba ne, wannan dare ne ko waye. Amma da akwai wani director da gaskiya yana ƙoƙari sosai akan light.
To a rashin ƙwarewa ne ya janyo hakan ko kuma a'a fitilar ce babu wadda za ta bambanta?
A rashin ƙwarewa ne.
Fitilar dai ɗaya ce.
Yeah, da akwai fitilu da yawa. To shi me ya kamata su ma masu lighting su dinga zuwa workshop da irin abubuwa.
Masu
Akwai amma dai mutumin da yake ƙoƙari gaskiya sosai. To amma shi ƙoƙarin da yake yi yana barin abin iya shi.
Mm.
Koran ne masa magana.
Shi kaɗai?
Eh, na ce problem shine ku daina barin ilimi iya tunaninka.
Mm.
Ilimi fito da shi ake mutane su amfani da shi.
A warwatse kowa ya amfana ba, gaskiya ne.
Eh, in yanzu alal misali in wani director ne Ahmed Bifa.
Mm.
In na sha zuwa location ina shooting film sai gan shi in za a zo a yi lighting sai ya ce bari yayi, bari yayi.
Mm.
To su ya yaran ya kamata yayi sai ya zauna ce kai ka sa kaza ka to shi ma za su ɗauka.
Yi kaza saboda a ƙwaru.
Eh, a ƙaru gaba ɗaya amma sai dinga barin ilimin iya shi wanda kuma ba daidai ba ne.
Mm, mm. Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wanda duk abubuwan da shi yake damun mu.
To akwai kuma wani abu guda ɗaya. Kana ganin ya kamata shi darakta tun kafin a fara ɗora kyamara ya sami ilimin labari tun daga farko har ƙarshe, ko kana ganin babu buƙatar haka tare da shi?
Na ai duk daraktan da ya je kurum yanzu da akwai wani fim da na je kwanaki dariya na yi.
Mm.
Shi daraktan fim a cikin fim wai sai ya gaji. Kurin sai kira wani darakta shi kuma ya zo wajen.
To.
Da Allah zo ka kama mun. Sai ce Allah cut da Allah. Na ce ya zo sai kama sai ka ce wasan yara?
Eh.
Zo ya kama ma. Na ce to kai yanzu ka san ya labarin yake a gari komai da komai yake gashi gashi gashi. To sai aka tsaya aka yi tsurutu.
Gaskiya ya za a fassara shi ba?
Na ce aka ka fassara shi tunanin ku da kuke kallon script iri ɗaya ne baka da assistant director ne?
A'a.
Na ce ka buka ci da aikin gaba na. Shi sai ya dawo. Again na ƙara kuma wani location ɗin ita yarinya dare tana dare yayi tana sauri a kai ta gida, to shi ma da kuma za su yi mata lift za su kai ta gida tunda gidansu yana da nisa. To shi ma zai mata lift zai kai ta gida, shi ma director ne.
Mm.
To shi bari zai je yayi aikin idan ya sauri ya gama da wuri.
Mm.
Na ce to in ka je ka aikin kuma ka lalata musu labarin fim ɗinsu ba.
Gaskiya ne.
Na ce to kwana a wajen ko ai cutting da safe a zo a yi. Abin da ya kamata duk irin wannan abubuwan ne an maida abin ya zama very cheap. Ba kamar lokacin baya ba in ka shigo kafin ma a ce ka je ka yi directing film ma ka tashi hankali. Irin wannan abubuwan da ke faruwa kuma gaskiya wannan abubuwan da suke faruwa ko ran na gaya ma gaskiya laifinmu ne ya fi yawa saboda wani ba zai zo ya ma wani abu in ba kai ba.
To ya za a yi yanzu ku tattara tun da an kun dai gano waɗannan laifuffuka da dama?
Mm. Mm.
Ya za a tattara a yi maganinsu? In tattara ma masu ba da umarnin nan za a watsa su makaranta a watsa su, in kuma a'a tattara su za a ce da wane da wane da wane ku daina ba da umarnin nan saboda a samu tsari mai kyau.
Mm. Mm. Mm.
Ku menene tunanin yanzu abin da kuke naku?
To ka san problem shine ka san mu problem industry mu ne ba ma kallon abu iri ɗaya.
Sai iri kala nawa?
Kala daban daban.
To.
Kowa da akwai abin da yake kallo. Yanzu in ka je ka samu a cikin 'yan fim kashi 100, 98% kurin magana piracy suke ma.
Kashi casa'in da takwas abin da ya dame su sata fasaha.
Takwas. Eh kurin piracy bai sata fasaha kuma ba shi ba ne. Piracy ba ta daina piracy ba.
Gaskiya ne.
To in aka zo ni a nawa tunanin abin da nake son gani kowa sai ya tsaya a daidai matsayinsa. Kamar yanzu mu yanzu daraktoci shi a ce shi kenan.
Mm.
Ku zo ku ga guild naku a zo a tsaya a sa tsari a kansa ga abin da ya kamata, ga abin da ya kamata.
Eh, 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 eh.
To ana fara fa abin nan fa ɗaya, biyu, uku to shi kenan kowa zai watse. Kasuwa suna buɗewa kowa sai ya watse.
Gaskiya ne.
To shi sa yanzu kuma again sai ga kuma an zo an ce za a buɗe harkar makarantar nan.
To.
Ita ma gashi nan dai ta bi ruwa. Nan zan ce ta bi ruwa, an je an gina makaranta an gyara an yi fenti komai ba equipment. Kaga wannan abu ne daban.
To ai wannan ina ganin kamar ba laifin masana'antar ba ne ko?
A laifin gwamnati ne wannan.
To.
Gwamnati ta yi deceiving ɗin 'yan fim.
Ta yaudari 'yan fim.
Eh, gaskiya ne wannan shine gaskiyar lamari. Ko mutum yana so ko baya so in ana so da tuni an buɗe.
Gaskiya ne.
Eh, to yanzu kaga kamar yanzu alal misali amma yanzu akwai abin alfahari da yake faruwa wannan ko za a ɗebi 'yan fim wajen su mutum 19.
Mm.
Za je su koyi fim a Indiya na sati 3 nan.
Eh, wannan kafin mu zo wannan za mu zo wannan maganar.
Mm.
Masu ɗaukar hoto wato DOPs Su suke iza wuta ko kuma suke ba da damar kowa ya zama darakta.
Mm. Mm.
Ya kake ganin wannan
To wannan Eh, to duk shi wannan ƙorafin, abin da yake gama shi duk shine abin da ke faruwa shine an zo location duk babu irin wannan plan ɗin da aka shirya komai da komai.
ƙorafi da ake yi?
Shi director bai san angle ma da ajiye kyamara ba. Amma kaga a ce since from the beginning akwai storyboard, akwai komai da komai, har DOP ma ya sai ma magana.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
To amma an go da shi kenan, ana cewa ana fara normal shot, action, za a ɗau master shot, ok, action, an gama, cut, an gama, kurin sai ka ga DOP ne fir ya ɗauki kamera ya dawo nan wajen.
Ya tafi wani guri shi da kansa.
Eh, da kansa. Wasa shi in ba buƙatar wannan shot ɗin ba. Ana gama sai dawo nan wajen, sai dawo middle, shi kenan, normal shot dai. Shi kenan haka shine problem ɗin abin da yake faruwa kenan.
To ba a masana'antar babu wani kwamiti mai sa ido na ganin yadda ayyukan suke tafiya?
To ai da da akwai, amma yanzu gaskiya gaskiya babu. Saboda yanzu ka san yawanci normally mutane da in za a fita production, za kowa zai sani, za a gaya gwamnati, za a gaya waye. Amma yanzu sai a fim ma guda nawa ma ba a sani ba. Na gaya ma laifin mu da gwamnati mun fi ƙarfin laifi, tunda kaga yanzu akwai permit da ake bayarwa. Amma yanzu an zo an karya wannan tsarin. To kaga a ce za ka samu wannan permit ɗin, duk irin wannan abubuwan duk ba su faru ba. An wannan location kaza, wannan location kaza, wannan location an sani. A dictating duk for irin ba security wise ya kamata a yi wannan abubuwa.
Yanzu
Amma an ƙyale mutane sun zama kara zube.
Aƙalla yanzu irin waɗannan masu ba da umarni, daraktocin toka, kana ganin za su kai kusan guda nawa a cikin wannan masana'anta?
A gaskiya ban iya gaya ma ba. Ana da yawa gaskiya. Amma gaskiya ba zan iya gaya ma za su kai adadin wani.
Sun fi waɗanda suka san abin da suke yi yawa ko kuma a waɗanda suke san abin da suke yi sun fi su?
A sun fi wanda suka san abin da suka sani yawa gaskiya. Shi sa idan za ka ga duba in ka so fim ɗin Hausa, ni wannan ya faru da ni. Ina kallon wani fim a gida haka da daddare a gida. Ina kallo, ina kallo, ina kallo. Ni da matata ne. Sai ce mata, "Kai, bari tashi, bari ni wanka na fito. Za a yi wani scene ɗin waƙa haka." To na shiga banɗaki sai ɗan jima ban fito ba. Da na dawo sai na zauna, sai na ci gaba da kallon fim ɗin. Ashe ba fim ɗin ba ne.
To ya kamar an zare ne an sa wani?
A wancan ya ƙare ma shi.
Har an gama wancan.
An gama wancan ta sa wani.
Kakan ɗau mintuna nawa an ka shiga wanka?
A abu dan abu da yake bai fi ne minti 5 ba, sai ɗan jima. A ne sai ɗan jima. Da na fito da wankan sai na tsaya haka ne sallah ne abubuwa da haka cikin ɗaki. Sai na fito hawo falo haka, sai na cigaba da kallon fim. Ita kuma lokacin ta tashi ita kuma. To wannan fim ɗin ke kallo ashe ba shi ba ne. Sai wani fim ne daban. To ashe fim ɗin iri ɗaya ne. Cast ɗin Da daraktan fim ɗin gabaki ɗaya lokaci kuma lokaci ɗaya aka shooting fim ɗin.
Da jama'ar da suke ciki. Komai kusan iri ɗaya.
Kuma iri ɗaya ne, ban gane ba. Sai an ce, "Ah, to ai ba haka kaza kaza kaza." Sai mata ta dawo, sai ki tambaye ta ce, "Ah, ai na ciro wancan, a wannan kaza na sa." To haka ba daidai ba ne.
Na ba daidai ba.
To amma yanzu alal misali, yanzu in ka ga yanzu alal misali kana kallon yanzu American film. Za ka iya kallon fim guda 10 kaga duk mutane daban-daban ne.
Gaskiya ne.
To kaga dole a samu bambancin abubuwa, kuma duk daraktocin daban-daban ne. In kana kallon ma na India, in kana kallon na haka, to amma mu sai ga mu gabaki ɗaya mun tsuke waje ɗaya. To in aka ce kuma za a buɗe abin kuma sai zama abu wani abu daban. Kaga da ko wani actor da ya zo ɗan zuwansa kaga an taimaka industry, wani Yakubu Muhammad. Kaga zuwansa yayi kaga abin ya ɗan ƙara buɗewa. To ana buƙatar more artist in aka kawo kuma aka introduce su ma suka zo kuma ba zama serious.
Kwanan nan akwai tafiya da ake ƙoƙarin cewa za a yi wadda wasu hukumomi har da gwamnati suka ɗau nauyi. A nan ɓangaren arewaci an ɗauki wasu daga cikin daraktoci da suke ba da umarni a cikin fina-finan Hausa. Yaya wannan abu izo ne?
Eh, wannan abin da ya zo, ka san wani abu ne ya faru. Shugaban ƙasar Najeriya shine lokacin da Nollywood ta cika shekara 20.
Ebele Jonathan kenan. Mai girma.
Eh, mai girma Ebele Jonathan. Shine lokacin da Nollywood ta yi shekara 20 ana fim a Najeriya, sai suka yi wani littafi, sai aka gayyace shi Eko Hotel. Sai ya zo shi zai yi launching wannan littafin. Da ya zo launching wannan littafin sai ya ce shikenan, shi ma ya ba wa Nollywood, a bai ce Nollywood ba, sai ce ya ba Nigerian film industry that's 3 billion.
Naira biliyan 3.
Naira biliyan 3 a zo a ƙara ƙarfin harkar fim.
To.
To sai aka mai da abin sai zama siyasa. Ka san mu nan arewacin Najeriya komai aka ce an yi sai a mai shi siyasa, ba a kallon abu sosai. Wasu aka sai ake cewa ina 'yan Kannywood.
Sai yake ce ai shi shugaban kasa duk ni nace ni na ga program, ni ban je ba. Amma da wanda suka je, su da su Sani Danja, su Alkanawi, su sai da sun ji. Sai ni na ga abin live a NTA, ce yayi Nigerian film industry. Nigerian film industry kuma ta
Ta haɗa da kowa.
Ce kuma matsalar ku kenan, sai a ku ce ai abu ka a ce Eh, bai rarraba ba.
Tunda bai rarraba
Da ce tunda mu Kannywood muna ɗauka ma aka ce Nollywood kurin ta shafe komai kurin.
An sami na turanci kenan.
Eh, a to amma aka ce Nollywood, Najeriya ake nufi. Ana nufin Kannywood, ana nufin Kano. Kaga da bambanci, Najeriya gaba ke da Kano. To wannan shine gaskiyar lamari. To na shugaban kasa shi kuma abin da ce Nigerian film industry, abin da shugaban kasa yake ne ci. To da akwai abubuwa, da akwai factors da yawa, da akwai Nigerian Film Corporation wanda su ne suke alhaƙun ma da wannan abin. To aka tashi ita minista sai ce to duk ba a wannan abubuwan ba. Kuma a ce gwamnati kuma ya kaza ya magana. Kamata ya zo a yi wani abu sai a mai sa abin wannan Project Nollywood Act.
Wani shiri na musamman, babban shiri.
Babban shiri, Project Nollywood. Aka ɗiba mutane da yawa a nan, da akwai Aisha Halilu, wannan matar gaskiya ta yi ƙoƙari, wata producer Sanafana. Duk abin da aka samu ita ta wannan ƙoƙari aka yi ta hoɓɓasa, aka sasa a cikin kwamiti da yawa aka haɗa. Abin da aka yi shikenan, sai ka zo ka je ka buɗe abin nan, is online. Ka je ka ciki ga abin da ke so ga gaban ita minista su ce sai hankalin kowa a Najeriya sai fi ƙarfi akan kuɗi.
Akan kuɗi.
Eh, kuɗin su zo, ya za a samu kuɗin. Sai minista ce a'a, ai ba daidai ba ne, tunda ana ƙorafi cewa Kenya da South Africa sun fi Najeriya standard, to ya kamata mu ma ƙara wannan standard ɗin. Sai an ƙara ba da ilimi, inganci, In aka ba da wannan ingancin, sai kuma a zo a biyo abin, kuma sai a zo a ba da abin inda aka tsara abin kenan.
A ƙara inganci, a ƙarfafa abubuwa.
To sai aka yi, to shikenan, a yi grouping abin nan into two, da 'yan kudancin Najeriya sai su nasu daban, 'yan arewacin Najeriya sai su nasu daban. Sai aka yi to a zaɓa su har sun je America.
America.
Eh, sun je sun yi nasu. To mu kuma a nan aka ce a zo a zaɓa, aka ce Malaysia ko American. Sai ita Hajiya ta ce it's easy, tunda mu muna da irin something similar mu da India, to mu kamata mu tafi India. Sai aka zo aka ciki, aka kawo mutane, aka yi selecting mutane, aka tura, kuma alhamdulillah ina ji sun kusa tafiya ma. Da ya kamata a ce ma suna nan.
Kamar mutane nawa aka zaɓa?
Mutum 19 ne za su ji.
19.
Eh.
Su mutane nawa ne suka tafi America a ɓangaren kudanci?
15.
15.
Eh.
To kaga nan kamar ana da kamar da ƙarin ma wajen Mutum huɗu.
Mu mun samu ƙarin mutum huɗu. Eh, mu nan mutum 19 ne.
To.
Kuma abin gaskiya abin yayi, alhamdulillah.
To.
To kaga wannan mutane suka je, in aka je aka koyi ilimin na sati, na wata ɗaya, in aka je aka dawo kuma a ciki sai a ƙara iban wa'ansu, kuma sai a zo a yi gain, sai a baku kuma wannan loan. Tunda akwai a cikin loan ɗin ma, kamar yanzu Baba Ƙarami. Kaga shi ya samu ma grant ɗin, ya je interview. Ya je ya gaya mu ya je interview da Baba Ƙarami, Hajiya Balaraba sun je interview. Gidigo ma shi ma Mikael bin Hassan shi ma zai je wannan interview ɗin. To kaga duk wani ai abu ne na ci gaba.
Hajiya Balaraba Ramat kenan.
Eh.
To wane mataki ake bi aka zaɓo wa'annan mutanen guda 19?
Eh, su sajin su suka zaɓo mutane ga baki ɗaya wajen mutum 40 aka ba da sunayensu.
Daga ita masana'antar?
Daga masana'anta aka ba da mutum 40 aka ciki, su kuma kurin sai suka yi cutting, kurin 19 su ɗiba ga su. Kuma abin alhamdulillahi da ko na yanzu da ko na da da ko kuma na masu wannan. Kaga abin yayi kyau sosai.
A ciki. Kuma duka duk masu ba da umarni ne?
Ai duka ba masu ba da umarni ba ne gaskiya, akwai wanda ba sa ba da umarni. To amma is good ai in su ma su je su samu ideas din, ba laifi ba ne. Mu dai abin da muke so shine in suka je suka dawo, abin da suka dawo sai su yi mana mu kuma a nan abin da ake kira train the trainee.
To.
Sun je an ba su training a can.
Ka koyar da wanda ya koyo.
Eh, sun ba da taimako, sai su ma sai su tara mu. Kuma sai su ga musu ma abin da suka koyar. Kaga abin sai amfani kowa da kowa. To amma ka san mutanen mu in aka ce babu kai sai ai babu ni, babu waye.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma wannan ba daidai ba ne.
To Allah ya ba da sa'a.
Amin, amin.
Masu kallon mu duka duka a nan za mu kawo ƙarshen wannan kashi na farko a tattaunawar da muke da mai ba da umarni, mai shirin fina-finai, kuma sannan ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Masu kallon mu, barkanmu da faɗowa cikin wannan zaure na Ga Fili Ga Mai Doki. A yau inda muka samu babban baƙuwa kuma wadda take mawaƙiya ce fitacciya wadda aka fi sani da Fati Nijar, mai cikakken suna Binta Labaran. Wannan satin ita ce za ta yi birgi mata yadda take so a cikin wannan fili na Ga Fili Ga Mai Doki. Fati, barka da zuwa.
Yauwa, barka.
To yana daga cikin al'adar wannan shiri duka-duka a tunkuɗo miki tambayoyi ta ko'ina, ta sama, ta dama, ta hagu, ta ƙasa, ta bayanki, ta gaba, ta ko'ina ma zuwa take.
Gaskiya.
Wai menene sirrin muryarki ne, Fati?
To, ni dai gaskiya ba zan iya ce ma komai ba in ce ma ga sirri dai. Kawai dai ni na sai na yi abin da na ɗauka kawai wata baiwa ce daga Allah.
To, kawai.
Kawai shi ne. Eh.
A masu kallo sun aiko da tambayoyi da dama kan al'amuran da ke shirya waƙoƙi, kike gabatar da su, kike rubuta su daban-daban.
Na'am.
Aƙalla za su kai kaman 10 ko sama da haka. A gurguje za mu fara da Ahmad Ibrahim.
Nakan so na baki shawara akan yadda kike yin waƙoƙinki haka, kamar na waƙoƙin fim haka, gashi kikan yi waƙoƙin, amma wurin hawa waƙoƙin sai zamanto sai dai ko wasu su hau miki a su fito, ke ba mu cika ganin ki kina fitowa a cikin fim ɗin ba.
To a gaskiya abin da yasa bana fitowa a cikin waƙoƙina, in dai waƙa waƙar fim ce, gaskiya bana fitowa a ciki, sai dai 'yan fim, zan ce actress take hawa a kai, tunda dama an yi waƙan ne saboda fim. Amma waƙoƙi na wani album ɗina ni nake yi da kaina. Ni nake fitowa a ciki in sha rawata in cashe.
To amma akwai wasu waƙoƙin kuma da kika yi amma kuma kin fito kin rera su a cikin fina-finai. Su kuma wannan na daban ne ko kuma ya?
Eh to gaskiya waƙar da na san na taɓa rerawa a cikin fim ita ce waƙar Karaga. Kuma da na yi waƙar Karaga ɗin sai aka nemi in je in yi performance ɗin a cikin fim ɗin. To shine sai na je na yi waƙar a cikin fim ɗin. Zan ce shi kaɗai ne fim ɗin da na yi waƙa a cikinsa.
To kamar shi mai shirya fim ya nema ne kike zuwa ko kuma?
Eh.
To masha Allah.
Nema na suka yi na je.
To da fatan Ahmad Ibrahim ka gamsu da wannan amsar tambayar taka. Mai tambaya na gaba shine Siraja Aminu Musa.
Kuma amma akwai wata waƙa wadda kika yi, ban ganta ba amma ina jin ta a rediyo ana sako ta. Wadda kika yi wata zuran nan, ita ma ba zan iya kawo ta ba. Mutane da yawa suna complain cewa tunda dai kin ga ai misali kamar dai jita-jita ne, ba wanda ya tabbatar. Ana cewa to ke ma ai tunda dai ai tunanin dai da ake ana tunanin ita ma bazawara ce, ya aka ta wannan waƙa haka, kika yi wannan waƙa haka?
Gaskiya ni ba ni na yi waƙar Tuzurai ba.
To.
Eh, ban san ma wace ta yi waƙar ba, amma dai kamar na taɓa jin waƙar ne ma da daɗewa. Amma dai ina zaton ko Maryam Fantimota ce ta yi waƙar Tuzurai.
Okay, to maganar ko kin taɓa yin aure fa?
Ban san dalilin da yasa dai ya mun wannan tambayar ba, ko yana ciki ne ko yaya ne ban sani ba.
Ya to daga dukkan alamu dai. To Malam Amiru Rijiyar Zaki, in kana ciki gwara ka yi magana yadda ya kamata don Fati ta yi murmushi kuma daga dukkan alamu ƙofar a buɗe take.
Yawwa, shi.
Mai tambaya ta gaba shi ta ce Zulaihat Muhammad Bello.
Gaskiya ina jin waƙoƙinki saboda kina faɗakarwa sosai da sosai akan waƙoƙin naki. Ina jin daɗin su kuma ina yawan jin waƙoƙin naki. Gaskiya ya dace ki ringa ci gaba da faɗakarwan da kike wa mutane. Al'umma su ringa koyowa akan faɗakarwan da kike wa waƙoƙin naki.
Gaskiya ni ma ina farin ciki kuma ina da buƙatar cewa a ko da wani lokaci na yi waƙa mutane su ji kuma su amfana da ita. Ina jin daɗi kuma in Allah ya yarda zan ƙara ƙaimi akan waƙoƙina saboda ni ma ina jin daɗi duk lokacin da na yi waƙa, in dai na yi waƙa ta faɗakarwa gaskiya ina jin daɗi ne saboda na tabbatar mutane za su ƙaru da ita.
Gaskiya. To wai ya kuke zama ne kuke tunanin yadda za a samar da waƙa ta faɗakarwa mai jan hankali ko da za ta yi magana akan wani al'amura da ya damu mutane?
To gaskiya yawanci idan za mu yi waƙa irin ta faɗakarwa muna tsaya mu duba mu ga yanayin da ake ciki. Yanayi, wani irin yanayi ne ake ciki, to sai mu kalli yanayin sai mu yi waƙa mu faɗakar da mutane abu kaza da ake yi bai dace ba, kaza ya kamata a yi. Idan kuma mutane ka san da yake kowanne mutum da yanayin zuciyarsa da kuma yanda yake fahimtar abu. To muna ƙoƙari insha Allahu mu ga mun wayar wa mutane kai akan abun da suke kaza ba daidai ba ne, kaza ne ya kamata a yi.
Ita salon irin wannan waƙa ta faɗakarwa da kuma ta fina-finai, wacce ce tafi wahalar gabatarwa?
Gaskiya waƙar faɗakarwa ta fi wahala saboda waƙa ce wadda kake buƙatar mutane su saurare ka su kuma amfana da abin da kake faɗa. To gaskiya tana da buƙatar nazari sosai a eh kafin a gama ta.
To kafin a gabatar da ita. To tambaya ta gaba ta fito daga Baba Lazo Arzai.
Shawarar da zan baki shine a ci gaba da dagewa kuma abubuwan da ake yi, saboda ana samun mistake a wajen wasu mawaƙan da shauransu, yake ga abun nan misalin irinmu da ba mu san wannan ɗin waƙoƙi ba, za a faɗi wata kalmar ba mu santa ba, idan ba irin kuma ka tambaya ba sai abin ya shige mana duhu. Da Allah idan kun yi waƙoƙi irin wannan kun faɗi wata kalma wadda take tana da rikitarwa, to a dinga samu ana buɗe wa mutane abun nan, saboda mu masoyanku ne, za a iya cewa ana faɗa wasu abubuwa mara daɗi a kai, muna jin ba ma jin daɗi. To shawarar da nake baki akai shine da Allah irin wannan in an faɗi magana To a ko da baya a dinga mana bayanin ɗinta yadda za ta fito fili mu ji, saboda ba zai ce ana kana tare kana son mutum ba, kana supporting ɗinsa, kuma kana side ka ji wasu suna faɗa wasu maganganu akan sa marasa daɗi. Dole za ka ji abin nan. To da Allah irin wannan nake so ku dinga fito da su, ku ne mana bayanin su sosai.
To insha Allah zan yi ƙoƙari. Da yake ka san da ita waƙa wani yana fahimtar abin da ake nufi, wani kuma baya fahimta. To duk lokacin da na yi waƙa, idan mutum bai fahimci abin da nake nufi ba, yakan zai iya tambaya ta in gaya mishi me nake nufi, sai in warware masa sai ya gane. Wani lokacin kuma waƙa ba zai yiwu ka fito irin fili haka ka faɗi ga abin da kake nufi ba.
To. Mm. Mm.
Amma dai zaka iya ɗan irin ɗan shagwaɓen nan haka ko irin ɗan ɗan kwana yawa ɗan guga zana dai haka saboda ka fahimtar da mutane.
Eh, habaici ɗan gugar zana. Mm.
Wani lokacin kuma mu mawaƙa muna alaƙanta abun da kanmu saboda ba zai yi ba ka irin ka nuna haka so lokaci ɗaya ka ce irin ka ce da wane kake.
Mm. Ka fita kai tsaye.
To sai mu alaƙanta abun da kanmu inda za mu fahimtar da mutane abin da muke nufi.
Eh, gaskiya ne. Yauwa, in ana son a kalli darasin da ake so a gabatar sai mutum ya amfani da shi mawaƙin kansa.
Yauwa, sai amfani da sai mutum ya amfani da kanshi shi ba.
To masha Allah, wannan wata dabara ce da kawai mawaƙa ko kuma a'a hakan aka ya dace a yi?
Gaskiya dai ya haka yanayin waƙa yake zuwa, ba kuma kowace waƙa ce take zuwa da hakan ba.
To, to masha Allahu. Da fatan Baba Lalo Arzar ka gamsu da wannan amsa da Fati ta bayar. Mai tambaya ta gaba shine Manir Mnet.
Kusan tambaya ce ko kuma in ce shawara. Tambayar ko kuma shawarar ita ce me a yanzu kamar yadda yanayi na music industry yake tashi, ba ma al'ummar mu ba, a sauran al'umma gaba ɗaya, kamar akwai ƙalubale da suke yawo a ciki. To a matsayinki na babbar mawaƙiya a wannan industry, wane kamar effort kike sawa wa ganin cewa mu ma mun kamo sauran kamar abokan zamanmu da suke ɓangaren wani ɓangare a cikin ƙasar nan, ya za mu kamo su wajen ɓangaren ci gaba da kuma yadda suke video clips ɗinsu mai kyau da sauransu? To ina so kamar wani irin ƙoƙari kike wajen samun cewa mun kamo su mu ma wajen wannan abun nan?
To da yake a Najeriya nake ba a Nijar nake ba, da a ce da yake a Najeriya nake ba a Nijar nake ba, da a ce Nijar nake da ni ma salon waƙa ta da dole zan yi amfani da kayan kiɗan Nijar tunda a can nake kuma a can nake waƙar.
Hmm.
Amma Allah da ni ma zan yi ƙoƙari tunda dai wannan kuma ya ban shawara kuma na gode. Dan ban taɓa ma wannan tunanin ba gaskiya. Amma wannan maganar da ya gaya min kuma wannan shawarar da ya bani, Allah ya yarda na yi amfani da ita, na ma riƙe ta tun yanzu, kuma insha Allahu zai ji album ɗina na gaba da kiɗan kayan Nijar in Allah ya
To masha Allah, Manir Mnet, kaga sai ka shirya ka samu ɗan bakan a yanzu gwanaka na ganin cewa za a samu kyakkyawan canji a irin salon waƙoƙin da take gabatarwa. Wai shin Fati, wacce ce waƙarki da wadda ta fi kwanta miki a rai ne?
Mhm. To, ni dai gaskiya waƙar da ta fi kwanta min a rai ni dai waƙar Ya Rasulallah.
Mm.
Amma dai yawanci waƙar da mutane suka fi so tawa dai sun fi son irin waƙar girma girma saboda kusan ita zan ce ta ɗaukaka ni, ta ɗaga ni har aka san ni.
Masha Allah. To ai tunda an kawo maganar Manzon Allah ya kamata ki ɗan rera mana kaɗan daga ciki kafin nan kuma mu tafi ta girma girma ɗin.
Sallallahu alaihi wasallam. To, a rera ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, sallallahu alaihi wasallam.
Ya Rasulallah, ya Habiballah, ɗan Amina fiyayye a gaida kai manzona. Na kirayi maƙagi na ruhi da fuskata, masanin sirri na ka amsan buƙatata. Taimako zan nema gare ka sarkin kyauta.
Ba komai. To alhamdulillah, masha Allahu.
Ta yi mun haide, afuwan afuwan.
Ita girma girma ita ma kaman faɗakarwa ce ake ko soyayya ce ne?
To gaskiya dai farkon waƙar dai kamar ya fara da faɗakarwa ne, to kuma a ƙarshe kuma sai waƙar ta ɓige da nishaɗi da soyayya dai haka da farin ciki.
Mm. Eh. A to ai ta yi daidai ɗin, ai gwara a faɗakar. Faɗakar da mu ɗin kafin mu shaɗantun.
Girma girma Allahu shine mai girma. Mu riƙe amana mu kwaikwayon halin manzon Allah. Binta Labaran mulaƙabin kuma sunana. Fati Nijar wasu jama'ar ke ta kirana. Na yi jinjina gare ku dukka masoyana.
Na gaishe ku Abubakar Sani da yayana Ala.
To duka duka masoya, a nan za ku yi haƙuri saboda ƙarancin lokaci, amma mun yi muku alkawarin akwai shiri na musamman wanda zai zo tare da gwanarku Fati Nijar, insha Allahu nan ba da jima ba, inda za mu bankaɗa al'amuran rayuwarta tun daga farawa har izuwa matsayin da take yanzu da kuma irin gwagwarmaya da ƙalubalen da take fuskanta a rayuwa. Mun gode Fati Nijar da wannan amsa wannan gayyata tamu, kuma da fatan insha Allah in wannan tabiyin ta zo za ki amsa mana.
Insha Allah, ni ma na gode.
Masha Allah. Ma da shiri na gaba. Yanzu taragonmu zai yada zango a cikin zauren bayan fili.
Action!
And action.
Wannan fim da muke rikodin a yanzu sunan shi Ɗan Gaske.
Kunne da kasan dodon koɗa haka zan zama.
Abokin kanci na baya yatsu guda uku.
Ya zama sabon kuturu akan danja. Kuma da ya riƙe tsauni dogon bene, yanzu ya sako ƙasa.
Na yi play role na wani gurgu kuma ba mutumin arziki ba, wanda duk inda zai kurɗa a dama da shi ta hanyar rashin gaskiya ya sani, ko da an yarda da shi a ƙarshe dai shi dai ba abin da yake fata Fati ci amana. Wannan shine role ɗin da na playing a cikin wannan fim da muke yi. Ɗan Gaske wani mutum ne wanda shi kanshi tarbiyyarsa ba ta da kyau. Shi ya fito a mai gidana Rabilu Musa Ibro, wanda gado ne aka mutu aka bar masa, ya matsa mahaifiyarsa sai ta bashi wannan gado nashi. Bayan an yi kaso an bashi gadonsa, ni kuma ɗan teɓe raɓari na zo ni da shi muke cin wannan dukiya, ba sallah ba salati ba tuna da Allah ba tuna da annabi a wannan fim da muke yi.
Kuma sunana sai an yi kamar za a bar duniya.
Ka ce sunan mai daɗi ne.
Ainihin wato sunana. Ya ma sunana yake?
Mara fasali, mummuna, mummukin banza, mummukin wofi. Kai ne Balarin?
Na fi ɗan ƙwairon taba kyau.
Saƙo da zan aika masana'antar mu ta Kannywood shine duk mutumin da ya ɗauko, in dai har marubuci ne, ka ɗauko fefa da biro a matsayin za ka rubuta fim, ka yi haƙuri, ka yi ƙoƙarin nuna mahimmancin addinin Musulunci, ka yi ƙoƙarin nuna mahimmancin biyayya, ka yi ƙoƙarin aika saƙo wanda bayan ranka za a ce wane ya ba da gudunmawa, addini ya ƙaru da shi.
Allah ya ba da sa'a. Yanzu zauren mu zai karasa na gaba, wato zauren fitattu 10, inda za mu ga fitattun fina-finai guda 10 da suke gasa da juna, wanda kuma suke gwagwarmayar neman tasiri a zukatan masu kallon mu insha Allahu nan ba da jimawa ba. Mu kalli na wannan satin.
Guje maka faɗa ajalinka tun kafin ya zo ba. San aure na a gare ka tamkar gayyata mutuwar ka ne kusan baka sani ba.
Bakar magana da farar magana. Oh, ni duk ɗaya ne a guri. Haka zalika da kukanki da murmushinki. In dai akan aure da ke tsakanina da ke ne, aha, daidai suke ni wallahi.
Ina take? Ina take?
Na kasa bambanci tsakanin damana da kuma haguna.
To wallahi wallahi ta Allah ba taka ba.
Na aikata barnar da na zo yanzu nake da na sani.
Ka rabu da ni mana, na je na samu na aure na.
Na dinga kuntatawa zuciyar da ke faranta.
Babu yanda za in barki take aure wani wallahi.
Na riƙa azabtar da ran da ke sanyaya mu.
Zuciyarki tana cikin ruɗi da kuma da na sani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha! Wata mugun ice ne.
Dare da rana, dare da rana, dare da rana.
Baba hannunka ya kai ga fuska ta.
‘Ya'yan mage.
Duniya ta san muna son juna.
Dakata malam. Ka ce min kana so na, amma har yanzu ban ga menene soyayya ba. Ka ce kana ƙaunata, amma har yanzu baka nuna min menene ƙauna ba. Ta yaya kake tunanin zan iya zuwa in faɗa wa mutane cewa kana so na?
Ni nake ciyar da ke a gidana kike.
Manubiya, Manubiya.
Wannan kuma wace ce? A'a. Mai da wukar malam. Wanda da kake gani kayana ne. Private ce ba commercial property ba. Kana buƙatar zuwa farauta. To za a je a nemo makamai da kannukan da za su raka ka farauta.
Kai ka jefa ni a cikin halin da nake ciki.
Abin da ba zai yi ba ne wannan, kin sani.
Na haukace Jabir, amma akan san ka ne.
Na sha bakar wahala na rashin ganin fuskarki. Kunnuwana sun daina jin wannan muryar taki mai daɗi tamkar sarewa. Gaskiya yau zuciyata ba ƙaramin farin ciki take cike da shi ba.
Na yi baƙin ciki mai yawa.
Sadiq?
Ba na son jin komai daga bakin ka Sadiq.
To ya magana yarinya kuma?
Wace yarinya? Me yasa kullum ka zaɓi a rayuwarka ka ci amana ta?
Hannatu kin ga ba haka ba ne.
A gaskiya kin yi sa'ar miji. Don ba kowane namiji ba ne zai iya sadaukar da rayuwarsa akan matarsa.
Ki iya bakin ki yarinya, don wallahi ba ni da mutunci. Kar ki sake mun maganar mijina.
Surkulle.
Nawa kike? Wace ce ki? A ina kike? Yaushe kwakwalwarki ta fara aiki da zaki bijirewa bala'in mu?
In dai za ku bani da raina, zan ba ku duk abin da kuke so.
Kina da labarin duk duniya ba wacce nake so kamar Suhaila kuwa? Kin san cewa na fifita soyayya ta aruhi na fiye da kowace soyayya?
Wata tafiya.
Nanu, na shiga uku.
Data. Mahaifiyata. Ya mata. Tana nan sai aman jini take rai a hannun Allah.
Kuje, kuje.
Ya mu je a hankali. Mu je a hankali. Mu je kara ina mu je a hankali.
Yawwa.
Tato! Ai ba Shi nan matar ka kan ya sauko, ba ta da ƙarfin da za ta fitar da shi, ni kuma na gagara karɓar haihuwa.
Na shiga uku. Ai kuma ba uwar Dauda ba. Wallahi ko inda ce sai ya dawo.
Ya kuma waye ta ƙode ita daga kan gado?
Sawun giwa ne ya taka na raƙumi.
Waye giwar, waye raƙumin?
Ba gani ba?
Wayo Dauda! Dauda!
Ya kashe ni! Dauda!
Dauda!
Asibitin ƙauye, miss it, miss out.
Ki zare idon gani. Ba Ebola. Go here. Ki buɗe baki. Ah, ne kai ma ba Ebola. Dana. Sona. Yi kukan dan kwikwiyo. Wu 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 wu. Eh? Wu wu wu. Ah, da iska babu. Dana. Bude hanci. Ebola, Ebola dai.
Eh!
To, masu kallon mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na kundin Kannywood, da fatan kun ji daɗi kuma ya ƙayatar. A madadin wanda ya ɗauki hoton wannan shiri Musa Hamisu da wanda ya shirya Adamu Umar Mujahid. Haka zalika da wadda ta ɗauki nauyin shirin Dina Balkis Ma'azu, ni Aminu Sharif da na gabatar nake cewa ma haɗa shiri na gaba.